رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah, za mu ci gaba yau da karatunmu bayan dogon hutun azumi na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari. Allah ya kara masa yarda. Za mu tashi a babi na 80 a cikin Kitabul Hajji. Babu ma ja'a fi sa'yi baina Safa wal Marwa. Watan babin da yake magana akan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa qala Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma: as-sa'yu min dari Bani Abbad ila zuqaq Bani Abi Husayn. Wato kamar dai al'adan al-Imam al-Bukhari ya allaka wannan hadisin, ko da yake hadisin ya zo da isnadi mai ƙarfi, saboda haka ba dole duk inda ya ta'aliki bai cika sharuɗansa ba ne. Illa dai a cikin isnadin daga Abdulmalik ibn Jurayj ne. Abdulmalik ibn Jurayj daga Nafi', ina zato, daga Abdullahi Ibn Umar. To ka san Abdulmalik ibn Jurayj kuma duk da yake malamai sun ce ma ya ma fi Imamu Malik, wato hadisansa daga Nafi sun fi na Imamu Malik, amma yana tadlisin shi. Shi yasa wato malamai suna cewa in ya ce haddathani ko akhbarani, to za a cire ma hadisin hula. Amma in ya ce ƙala ko haddatha ko makamanci wannan wanda bai nuni da tahdithin kai tsaye shi aka yi wa, to wasu ana mashi zaton tadlis. To Allahu alam, kila tadlisin Ibn Jurayj ne ko wani dalili da ban sani ba yasa dai al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a mu'allaqan na Ibn Umar, cewa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, ya ce as-sayu min dari Bani Abbadin, wato sa'ayi ana fara shi daga daru Bani Abbad. Watan a lokacin Safa din da gidaje kamar yadda ka sani a tsakanin Ka'aba da wurin duk da ka sani yanzu ba komai, da duk gidajen mutane ne. To saboda haka daidai inda Safa yake a wajen akwai gidan Banu Abbad, inda kuma Marwa yake akwai gidan Bani Abi Hussein. To shine yake cewa sa'ayi ana fara daga wajen daru Bani Abbadin ne, dan shi mutane za su fi ganewa, zuwa daru Bani Abi Hussein. Wato tsakanin nan ne sa'ayi yake. Da duk zuqaq, wato zuqaq shine lungu, wato lungun gidan daru Bani Zubai, a Bani Hussein, Bani Abi Hussein. A lunguna irin na Kano su ake ce ma azikka. حدثنا محمد بن عبيد ابن ميمون قال حدثنا عيسى بن يونس عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا طاف الطواف الأول خب ثلاثا ومشى أربعا، وكان يسعى بطن المسيل إذا طاف بين الصفا والمروة. فقلت لنافع: أكان عبد الله يمشي إذا بلغ الركن اليماني؟ قال: لا، إلا أن يزاحم على الركن، فإنه كان لا يدعه حتى يستلمه. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance idan yayi dawafi, to a dawafinsa na farko, watan tawaful qudum kenan, khabba thalathan wa masha arba'an, zai yi khab, mun dai san da ake dan sassarfan nan ko, wato wanda ake ana jijjiga jiki gaba ɗaya kafaɗu. Zai yi sau uku, kewayawa ukun farko, sannan kewayawa hudun ƙarshe kuma zai yi tafiya. Wa kana yas'a batnal masil, haka kuma idan ya zo batnul masil a wajen sa'ayi, a kwarin Wajen sa'ayin kenan, to shi ma yana sa'ayi, yana irin wannan khab ɗin ko khababu. Idza tafa baina Safa wal Marwa, wato idan yana sa'ayi, ana ce maka kamar yadda kuka sani sa'ayi ma shi ma ana ce mashi dawafi, tunda dai kai kawo ne, yana matsayin kamar dawafi ne. Idan ya zai kai kawo a tsakanin Safa da Marwa. Fa qultu li Nafi'in, sai shi mai riwaya ya ce ma Isa a Ubaidullah Ibn Umar kenan, ya ce wa Nafi, Allah ya kara musu yarda, akana Abdullahi yamshi idza balaga rukn al-yamani? Shin sayyidina Abdullahi Ibn Umar shin yana tafiya in ya zo daidai rukn al-yamani saboda ya samu ya istilamin rukn? Qala la, illa an yuzahama ala rukni. Yace baya tafiya, yana in dai lokacin khabab ɗin ne, khab ɗin yake yi, illa an yuzahama ala rukni, sai dai idan cikowa ya yi yawa, an masa muzahama, an a cikowan ta kai cikowa, ba zai iya bi sai sararin da zai iya khabab ɗin ba. Fa innahu kana la yad'uhu, saboda ya kasance baya barin istilamin ruknul yamani. To, wannan hadisin dai mun wuce da hukunce-hukuncen duka da suka kunshe shi, illa dai kawai abin da kila za mu iya cewa ƙari shine a tawaf al-awwal. Kamar yadda ka sani, malamai da yawa sun tafi akan cewa wato a tsawafin qudum ne ake wannan, saboda mun san hikiman da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko mutane suna cewa, mutanen Makka suna cewa zazzaɓi a annoban Madina ya ƙarar da wato mutanen Makka da suka yi hijira. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna masu cewa musulmai suna nan da ƙarfinsu da lafiyansu, shine dalilin da yasa da ya zo a al uwal yayi wannan khabab ɗin, wanda da yawa kamar Sayyidina Umar ma an ruwaita daga wajensa yana cewa menene dalilin wannan kuma gudun har yanzu, tunda dalilin da yasa, hikimar da ta sa a yi din ta riga ta wuce, an riga an yi, lokacin akwai kafirai a Makka, sun ga ƙarfin musulmi ɗin, sun ga cewa musulmai na da lafiya. To har yanzu kowa a Makka a mumini ne, laku musulmi ne, saboda haka ba dalili. Yace to amma ba za mu bari ba tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, amma hikimar da yasa aka yi din da muka sani dai, bayyananniyar hikima ko dalili da yasa aka yi ya riga ya wuce. To don haka yake cewa a tawaful awwal, saboda a sauran ɗawafi, tawaful ifada da tawaful wada'i, kaga wannan hikimar ta yin wannan abin zai zama kaman babu ita kenan, saboda a wajen tawaful ifada an riga an yi, saboda haka ba buƙatar maimaitawa. Haka a wajen tawaful wada shi ma ba buƙatar a ce sai an ƙara yi, saboda ai an riga an yi abin da ake so a nuna ɗin, an riga an nuna. Wa kana yas'a batn al-masil, haka kuma in yazo batn al-masil ma yana wannan sa'ayi ɗin, wato yana wannan gudun gaggawan. Fa qultu li Nafi in akana yamshi idha balagha ar-rukn al-yamani? Qala la, illa an yuzahama. Ka san shi a Abdullahi Ibn Umar yana da tsananin kwaikwayon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin komai. Wannan dai kowa ya sani, mun karanta hadisai da yawa wanda suke nuni da wannan. To saboda haka in dai ba an yi muzaman shi kuma shi kaga misali Abdullahi ibn Abbas ya tafi akan cewa in za an yi cikowa kaga zaka cutar da wani ko zaka cutu, kar kai wannan muzahama. Amma shi Abdullahi Ibn Umar yakan yi muzahama har haɓo ya kama shi, hancin sai ya ta zubar da jini, saboda kokowan sai ya yi sumbaci Alhajarul Aswad ko sai istilamin ar-ruknul yamani, saboda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Da haka shi khudu anni manasikakum, ba zai bar kowane abu da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Ba shi in aka ce aikatawan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to anan ba shi wato tabrir, justification yake karewa, ba ruwan shi da dan me aka yi. Duka mun sani ko menene, ko da sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da kan abin hawa, Abdullahi Ibn Umar in yazo sai ya sauka da kan abin hawa, ba ruwan shi da menene yasa aka yi. To kuma wannan mazhabarsa ce. Akwai kuma wanda su ko mazhaban su suna bin fiqhun abin, me yasa aka yi, sai su aikata. Sun san musamman in an riga an san hikima ko an riga an san illan, domin kamar yadda muka sani, al-hukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adama, kamar yadda duka almajiran usul suka sani, wato hukunci yana kewa tare da illansa. Idan illa, idza zalatil illatu Zalal ma'lulu ko idan illa ta gushe, a abin da illan ya zama illan nashi, shi ma hukuncin shi ma zai gushe. Dalilin haka sai su tafi akan wannan. Kuma tun daga cikin sahabbai babu wani wanda wai shi dan bid'a ne saboda yayi wannan, da wani wanda kuma tun a kisan Banu Quraiza za ga wannan, da wanda suka bi harfiyatun nassi, la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraiza, sai ya bi harafin nassin, to ba zan yi sallah ba tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada wanda ya yi sallah sai a Banu Quraiza, to ba zan yi sallah ba sai na je Banu Quraiza. Ya bi harafin umarnin manzon Allah. Ko da rana za ta faɗa yau, hukuncin sallah ya canza, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a Banu Quraiza, to sai a Banu Quraiza sallah za ta zama mun farilla ta la'asar. Su kuma wasu suka fahimci hikiman nassin, sai suka ce a an faɗa ne domin mi sauri, don haka kawai idan lokacin sallah yayi za mu yi sallah in ba mu samu mun kai Banu Quraiza ba. Kuma dukansu ba wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuskurantar. Mun saba dai wannan magana, ma'ana a fahimci cewa mu riƙa fahimtar yi wa juna uzuri. Babu wani wanda yake riƙe da wata mazhaba ko yake riƙe da wata fahimta wanda daga cikin a'imma sun riƙe wannan fahimtan face sai akwai wani hujja, akwai wani dalili mai ƙarfi a shari'a da ya sa wanda ya riƙe wannan fahimtan ya riƙe wannan fahimtan. Ina fatan mun gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ƙarshen rayuwa ya riƙa jalsatul istiraha, ya riƙa jalsatul istiraha. Saboda haka, kamar yadda wasu riwayoyi ma suka faɗa, saboda yanayin jiki a lokacin. Dalilin haka sai wasu suka ce to yanayin jikin ne ya sa jalsatul istiraha, amma ba hai'a ce daga cikin hai'atus salat ba. Sai wasu kuma suka ce a'a, tunda yayi sallu kama ra'aytumuni usalli, to za mu yi kawai tunda yayi. To illa shine jahilcin ƙananan almajiran ilimi masu ƙoƙarin su nuna addini fahimta ɗaya ne kaɗai shine daidai. Addinin Musulunci ba wannan abin, fahimta ɗaya kaɗai shine daidai. Wannan akwai shi a cikin masail na aƙida. Kuma har shi ma ba za ka iya cewa a komai illa shi mu'taqid din, amma kai mai karatu ba za ka ce komai fahimtan wani ko mazhaban wani a komai shine daidai ba. A'a, sai dai kai akan kanka dole a wajenka abin da kake itikadin nan shine daidai, domin da ka yadda na ɗayan shine daidai kuma ka riƙe wannan, da kana kan ɓata, ko ba haka ba? Ƙarshen abin da ijtihadin ka, domin ko a cikin taklidi mutum zai ijtihadi, ko zai yi ijtihadi cikin taklidin wanda zai taklidi. To ƙarshen abin da ijtihadin ka da taklidin ka ya kai ka zuwa gare shi shine kai taklidin wannan malamin a cikin wannan matsalar. Ko da yake akwai magana cikin taklidi a cikin masailul usul, amma ba abin da nake so in magana akai ba kenan. Mahallin shahid dai abin da nake magana shine ita shari'a, wato a Musulunci ana abu biyu daban-daban duk daidai, abu biyu daban-daban, wannan yayi wancan, wannan yayi wancan, kuma duk daidai suka yi. Na manta ina ne kwanan nan nake bada misalin karatun su Sayyidina Umar, ko da Sayyidina Umar ya jawo wani da ya ji yana karatu, ya ji yayi ba daidai ba, ya jawo shi, aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kai ka karanta, kai ka karanta, duk suka karanta Suratul Furqan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duka daidai kuka yi. Kowa ya karanta daban-daban, ko manzon Allah ya ce duk daidai kuka yi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Addinin Musulunci akwai wannan, asabtu sunnata da lakal ajru marratayn. Allah ya taimake mu. Dan haka Abdullahi ibn Abbas shi kuma a wajensa yana ganin ba za a yi dole, hikima za a kalla, abin da ya dace da hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ya aikata abu shi za a aikata, wanda kuma ya saba da wannan hikimar za a bar shi in aka san hikima din. Kana la yad'uhu hatta yastalimahu. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار قال سألنا عمر رضي الله تعالى عنهما عن رجل طاف بالبيت في عمرة ولم يطف بين الصفا والمروة أياتي امرأته؟ فقال قدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام ركعتين فطاف بين الصفا والمروة سبعا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
Amr ibn Dinar ya ce mun tambayi Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce akan mutum ne yayi zo yayi dawafi, yayi raka'atai tawaf, shin bayan raka'atai tawaf zai iya zuwa ma iyalinsa kafin yayi sa'ayi? Sayyidina Umar ya ce a'a. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma yayi dawafi bakwai, sannan yayi sallah halfal maqam, bayan maqamu Ibrahim. Ka san a wancan lokacin in an ce halfal maqam, in kana son wajen yanzu, to daidai inda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, to gaban maqam din ne yanzu, gaban maqam din ne, gaban maqam din da kimanin, kar kuma in faɗi ya zama wani fitina ya ce dole sai ya je ya tsaya daidai wajen, to a bar shi, a bar shi sai an ba da sadaka. So gaban maqam, da maqam din kana mulasikan bil bait, da yana jikin bait din ne. To daga baya ne aka matso da shi nan baya ɗin nan. Saboda haka yanzu akwai wajen tsakanin maqam da jikin ɗakin Ka'aba. Fatafa baina Safa wal Marwa, sannan kuma yayi tawafi tsakanin Safa da Marwa, tan yayi sa'ayi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ku abin koyi mai kyau sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka dai abin da hadisin yake koya mana, ba za a yi mutum ba zai tahallul ya zo ma iyali ba sai bayan sa'ayi. Bayan sa'ayin ma sai ya yi aski ya, duk da kaga akwai hadisai wanda suka yi maganganu da yawa a cikin wannan, to amma dai ala kulli halin sai bayan sa'ayi akalla, sannan umransa idan umra yake yi ya cika, ta cika. Don haka mutum ba zai zo ma iyali, wato ba zai a tahallulul akbar ba sai bayan nan. Shi kuma sa'ayi kamar yadda muka sani kullum yana haɗe ne da ɗawafi, wato mutum in yayi ɗawafi zai yi sa'ayi idan yana umra ne ko yana hajji ne a wajen ɗawaful qudum ko ɗawaful ifada, ya danganta lokacin da ya zaɓi ya yi wannan sa'in. Ya riga ya yi a wajen ɗawaful qudum, ba dole ya maimaita a ɗawaful ifada ba idan hajjin shi a qiran ne ko ifrat. Fatafa baina Safa wal Marwa saban. To wasalna Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, ko mun tambayi Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masu yarda. Fa qala, sai ya ce la yaqrabannaha hatta yatufa baina Safa wal Marwa, ya ce kar ya fara ya kusanci iyali har sai yayi dawafi, wato yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. حدثنا المكي بن إبراهيم عن ابن جريج قال أخبرني عمرو بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة فطاف بالبيت ثم صلى ركعتين ثم سعى بين الصفا والمروة ثم تلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وانا حديث غانا daga Makki ibn Ibrahim daga Ibn Jurayj. Kaga Ibn Jurayj ana ya ce akhbarani ko akhbarani Amr ibn Dinar. To idan Ibn Jurayj ya ce akhbarani, to wannan hadisin kamar da malamai suka ce an cire masa hula, a ba magana akan shi, jawazal qantara. Ibn Jurayj shine farkon wanda ya fara talifi na littafi a cikin hadisi. Ko da yake na'am akwai littafin Sayyidina Aliyu, wa ma fi hadhihi sahifa qalu wa ma fi hadhihi sahifa qala al-aqlu wa fikakul asiri wa Allah yuqtala muslimun bi kafir. Akwai na Abdullahi ibn Amr fa innahu kana yaktubu wala aktub, da sauran wanda suke rubutu. Amma dai shahararren littafi wanda aka tara ilimin hadisi, to malamai sun ce na Abdul Malik ibn Jurayj shine na farko. To amma abin da ya sa malamai suka bar ilimin, suka bar littafinsa ba a bar iliminsa ba, ba za a iya wadatuwa da iliminsa ba, saboda shi ya ƙulu bitamattu, yana itikadin tamattu'i, auren mutu'a, bai yadda cewa auren mutu'a bai halatta ba, sunni ne. Saboda haka ɗan uwa mu gane har a da'iran Ahlus sunna ashe matsalan auren mutu'a akwai man yaquluna biha. Ko a gaba ɗaya ma ga Abdullahi, to Abdullahi ibn Abbas, to dama shi Ibn Jurayj ilimin Abdullahi ibn Abbas shine Wato kamar ka ce shi khalifan Abdullahi ibn Abbas ne ta hanyar Ata ibn Abi Rabahin. Ba wato ilimin, kamar yadda muka sani, akwai makarantun addini na musulunci ko akwai makarantar Madina. Kwanan nan mun yi wannan bayanin a wani majalisi. Akwai makarantar Madina wanda tana nan da malamai da yawa, amma mafi shaharan malamin makarantar Madina Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit, sai kuma Abdullahi Ibn Umar fi'ilan da sauransu, amma dai Zaid ibn Thabit shine malamin wannan makarantar, kamar ka ce shugaban wannan jami'an ta masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ilimin makarantar gaba ɗaya ya ƙare a wajen al-Imam Malik. Daga Imam Malik kuma sauran malamai suka ɗauka. Shine malamin makarantar Madina, shi yasa ake kiran shi alimul Madinati. Ko yushiku an yadriba nasu akbadal ibli fala yajiduna aliman a'lama min alimil Madinati. Akwai makarantar Makka. Makarantar Makka gaba ɗaya ilimin Makka, shi kuma karatun makarantar Makka ya ƙare da a Sayyidina, afwan, al-Imam Ash-Shafi'i. Al-Imam Shafi'i, domin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas shine ma abucin makarantar. Shi daga hannunsa Ata ibn Abi Rabah ya zama bayan shi ya zama khalifansa a jagorantar wannan makarantar ta Ka'aba ko wannan jami'ar ta Makka. Bayansa sai Abdul Malik ibn Jurayj ɗin nan, bayansa sai Muslim ibn Khalid al-Zinji, to bayansa sai al-Imam Ash-Shafi'i. Wata Imam Shafi'i, na'am, akwai wanda ya suka riga Imam Shafi'i, amma dai tunda Imam Shafi'i ya ɗauka kai tsaye daga Muslim ibn Khalid, zaka ce bayansa sai al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i shi kuma ya zama shugaban wannan makaranta. To Abdul Malik ibn Jurayj ɗin nan, kaga fi waqtin min al-awqat na faɗa cewa wasu ma suna fifita hadisin sa daga Nafi'u akan hadisin Imam Malik. Wato kimma ne, amma kasancewan kawai ya ƙulu bi tamato, an ce ya auri mata sun kai 90 a mutu'a, shi ya yi imani da shi. Dalilin haka malamai suka hajirci, suka guji littafansa, suka ƙi karanta littafansa. To amma wannan ƙaulin makarantarsa ce, ko da yake da yawa daga malamai suna faɗi, suna nuna cewa wato wannan ba shine akhirul riwayatain ko akhirul qaulain daga sayyidina Abdullahi ibn Abbas ba, amma dai magana ce mai tsawo wannan, shin hakan ne ko ba hakan bane. Ala kulli halin dai Abdul Malik ibn Jurayj ijma'an kana yaqulu bil mut'a, har ta kai ma al-Imam Shafi'i shi ya ruwaici cewa ya auri mata sun kai 90 ɗin, irin wannan auren sun kai 90. Mafi yawan malamai suna cewa fiye da 80. To dai gaskiya kimma ne a cikin malaman hadisi, malaman ahlus sunna, gashi kamar yadda muka gani dai a cikin malamansa da ya ruwaita daga wajen su, ya faɗi cewa ya bashi labari shine Amr ibn Dinar, yace sami'tu ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Makkah fa tafa bil baiti thumma salla rak'atayn. Wato manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo Makka, sai dawafi da ɗakin Allah, sannan kuma ya sa'ayi, ya sallah raka'a biyu. Mun san raka'atai tawaf dole ne a haɗa su tare da tawafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa tawafi sallah ne, sai dai shi an halatta magana a cikin sa, wato zaka iya kai magana a ciki. Da haka idan da mutum zai yi tawafi alolansa ta karye bai rakatai tawaf ba, kamar yadda muka sani a wajen jamhurin malamai, duk da wasu sun tafi akan sabanin haka, sai ya jaddada a wannan tawafin, ya je ya jaddada alola, ya jaddada tawafi, ya sada tawafinsa da rakatai tawaf. Thumma sa'a baina Safa wal Marwa. Sabanin sa'i, kamar yadda zamu gani, shi ba sharadi bane tsahara a cikin sa, kaman yadda yake sharadi a cikin tawafi. To sai dai da yake sa'ayi kuma ba a yin sa sai tare da tawafi, to shi yasa sai zama kaman sharadi ne. In ba dan haka ba, kamar yadda zamu gani, taqdil haidul manasika kullaha illa tawafa bil baiti. Malamai sun yi maganganu da yawa cewa abin da yasa ce illa tawafa bil baiti al-Imam al-Bukhari anan, saboda yana ganin cewa za ta iya sa'ayi ko ba tsarki ne, shi yasa ya ce al manasika kullaha illa tawafa bil baiti. Zamu karanta ne. Sannan ya karanta laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عاصم قال قلت لأنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: أكنتم تكرهون السعي بين الصفا والمروة؟ قال: نعم، لأنها كانت من شعائر الجاهلية حتى أنزل الله: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Wato wannan hadisin ga nan a daga Asim ya ce na cewa Anas ibn Malikin radiyallahu anhuma radiyallahu anhu, a kuntum takrahuna as-sa'ya baina safa wal marwa, shin kun kasance kuna kin ranku baya son sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? Yace eh, mun kasance ba mu sanyi, ranmu baya so, la'annaha kanat min sha'airil jahiliya, so ta kasance daga cikin sha'air ne na jahiliya, wata abubuwan da mutanen jahiliya ke girmamawa. Hatta anzalallah, har Allah subhanahu wataala ya saukar da ayan suratul Baqara: inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Muna san mun karanta a baya maganar Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, akan wannan mas'alan. To don haka wato su mutanen Madina al-Ansar sun kasance suna ƙin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa saboda wata al'ada ce ta jahilai, sai suna ganin kuma kasan a lokacin akwai gumaka a kansu, sai suna ganin kaman gumakan ake ma, kaman aikin mutanen jahiliya ne. To kasan ayyukan mutanen jahiliya akwai abin da yana da asali, to amma a kila ko mutanen wanda ba musulman ba sun shigar da wasu abubuwa a ciki wanda ba musulunci ba, ko a'a kila sun canza shi ko sun harrafa shi ko makamancin wannan. Amma duk abin da addinin musulunci ya zo ya tabbatar da shi, to ya koma cikin sha'air ɗin musulunci, ba sha'airin jahiliya ba. To amma dai su kafin musulunci da har bayan zuwan musulunci sun kasance suna kyaman sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, suna ganin wannan al'adan mutanen jahiliya ne, har sai da dai Allah subhanahu wataala ya yi masu umarni da yi da nuni da cewa babu illa cikin aikatawa din. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: إنما سعى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبيت وبين الصفا والمروة ليري المشركين قوته. زاد الحميدي قال: حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال سمعت عطاء عن ابن عباس. Wato Amr ibn Dinar anan yayi tasrihi da sama'i. Hadisin na farko isnadin shi kaga an ana ne. A ma yayi tasrih da sama daga o a bai tasrihi ba, ina an Ibn Abbas ne cewa tan Amr ibn Dinar dai yayi tasrihi da sama, shi ma Sufyan ibn Uyayna yayi tasrihi da sama daga Amr ibn Dinar. إنما سعى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبيت وبين الصفا والمروة ليري المشركين قوته. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba yi safa bai yi wato sa'ayi. Sa'ayi anan ba ana nufin wai yayi dawafin gaba ɗaya, watan sa'ayi anan ana nufin wannan sassarfan khab din, bai yi wannan khabab din ba a wajen al-ashwaq salasatul ula da kuma wadil masil a wajen Marwa, Safa da Marwa, bai yi su dan wani abu ba sai dan ya nuna wa mushrikai ƙarfinsa da lafiya, cewa mu'minai fa suna nan da ƙarfi da lafiya bayan da mushrikan suke zato ba. Babun taqdil ha'idul manasika kullaha illa tawaf bil bait. Wannan babin yana magana cewa wato mace mai haila za ta yi dukkan manasik, duk sauran ibadu na hajji duk za ta yi su. Za ta fita Arfa, za ta je ta yi jifa, za ta abin da ba za ta yi ba kawai ɗawafi ne. Ɗawafi ne. Shi ma ɗawafin idan lalura ta kai lalura, ta sai ta yi. Ko? Idan lalura ta kai lalura, misali abokan tafiyanta duk za su tafi, jirginta zai tafi, ko tana haila ba ta gama ba, jini ya tsinke mata bai rabu da ita ba, da sai ta yi ɗawafinta.
Kawai kamar yadda aka sani, za ta gyara jikinta, ta ɗaura jikinta da kyau yadda jini ba zai ɓata, zai fito daga jikinta ko ya ɓata, sai ta yi ɗawafinta. Ko kuma ta sha wani magani, balle yanzu zamani tunda alhamdulillah an ci gaba, ko za a yi samun maganin da za a sha ya dakatar da jinin. Sai ta sha maganin da zai dakatar da jinin kawai, sai ta yi. Amma dai asali kamar yadda muka sani, a mai haiza ba za ta kusanci ɗakin Ka'aba ba, kuma ba za ta yi ɗawafi ba, saboda ibada ne, sallah ce. To don haka sallah kuma ba a yin shi in ba a da tsarki. Wa idza sa'a ala ghairi wudu'in baina Safa wal Marwa. To sannan sai kuma ya kawo menene hukuncin mutum idan yayi sa'ayi ba ya da alola a tsakanin Safa da Marwa. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: قدمت مكة وأنا حائض ولم أطف بالبيت ولا بين الصفا والمروة. قال: فشكوت ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: افعلي كما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري. Wato wannan hadisin ga nan galiban da ka ji an ce Abdullahi ibn Yusuf, ka san daga Imamu Malik ne. Mafi yawan hadisan Abdullahi ibn Yusuf a Sahih Bukhari daga Imam Malik ne. Ƙari kuma a wato hadisan Muwatta ne. Hadisan Muwatta ne da shi Imam Bukhari ya ruwaita daga Imam Malik ta hanyar Abdullahi ibn Yusuf. Tace na zo Makka, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, ina mai halin al'ada na mata, alam atuf bil baiti wala baina Safa wal Marwa. Ban yi dawafi da ɗakin Ka'aba ba, kuma ban yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Dama in dai bata yi abin nan, bata yi dawafi ba, ba za ta yi sa'ayi ba, kamar yadda muka ce, saboda sa'ayi kullum ana yin sa ne bayan dawafi. Ko da yake malamai sun yi magana akan idan aka kaddamar da sa'ayin kafin dawafi. Suka ce idan sa'ayin tawaful ifadati misali aka kaddamar da shi, to kaga wannan ba wani abu ne tunda an riga an yi wani dawafi kafin wannan wanda yake shine tawaful qudum. Amma idan ba haka bane, ba a kaddamar da sa'ayi kafin dawafi, dole a sake yin wannan sa'ayin, wato dole a yi tartibi. Ko da yake akwai a cikin wannan hadisin la haraj din, ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai, magabata sun ɗibi ni'ima mai yawa. Ko wannan ranan, ka san ranan if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ko yawmal hajjil akbar, ranan hajjatul wada, ba wani wanda bai ce ya ce yayi wani abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, je ka canza. Kowa ya ce yayi kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce la haraj kawai. Ko me kace kayi, nayi kaza kafin kaza, ya ce ba komai. Nayi kaza kafin kaza, ya ce ba komai. Nayi kaza, wani yazo ya ce nayi sa'ayi kafin in yi dawafi, ya ce ba komai. Komai kai ba komai, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda sa'atu rahmatillahi subhanahu wa ta'ala da sauƙinsa da yusr taysir ɗinsa ga ibad. Amma da yawa malamai suna ganin cewa wannan wasu daga cikin ibadun sun keɓanci wannan dai kawai, wannan rahus gara basar ce ta musamman ta wannan rana. To ta ce radiyallahu anha annaha qalat qadimtu Makkah wa ana haidun wa lam atuf bil baiti wala bayna Safa wal Marwa. Ban yi dawafi da ɗakin Ka'aba ba, kuma ban yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Qalat fa shakautu dhalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace sai na koka wannan abin cewa ban yi sa'ayi ba, ban yi tawafi, ban yi sa'ayi ba, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce if ali kama yaf'alu al-hajj ghaira alla tatufi bil baiti hatta tadhuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki dukkan sauran ayyukan hajji gaba ɗaya. Duk abin da ake yi zaki yi, amma wato bata yi tawafi da sa'ayi tana nufin na umra ne, ta zo da niyan hajji da umra ne, wato ta zo da niyan kirani. To kuma sai wannan jinin ya zo mata, to sai bata sami daman yin wannan ɗawafin da sa'ayin ba na farko. To shine take faɗi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi dukkan abin da alhaji yake yi, amma a bakar ta yi sa'ayi Kar ta yi dawafi har sai ta yi tsarki. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال قال لي خليفة حدثنا عبد الوهاب قال وقال لي خليفة، عفوا، تحويل الإسناد. حدثنا حبيب المعلم عن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: أهل النبي صلى الله عليه وسلم هو وأصحابه بالحج، وليس مع أحد منهم حج غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة. وقدم علي من اليمن ومعه حج، فقال: أهللت بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يجعلوها عمرة ويطوفوا ثم يقصروا ويحلوا إلا من كان معه الهدي. فقالوا: ننطلق إلى منى وذكر أحدنا يقطر منيا. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت، ولولا أن معي الهدي لا أهللت. فهاضت عائشة رضي الله تعالى عنها فنسكت المناسك كلها غير أنها لم تطف بالبيت، فلما طهرت طافت بالبيت. قالت: يا رسول الله، تنطلقون بحجة وعمرة وأنطلق بحج. فأمر عبد الرحمن بن أبي بكر أن يخرج معها إلى التنعيم، فاعتمرت بعد الحج. To, da yake ma dai dukkan abin da hadisin ya kunsa an riga an karanta komai da komai nashi a baya. Wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Jabir ibn Abdullah. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ihlali shi da sahabbansa da hajji. Ba wanda yake tare da hadaya sai manzon Allah. Cewa ba wanda yake tare da hadaya sai manzon Allah yasa duk da ya ce a halla bi hajjin, bai ce bi hajji umratin fi hijjatin ko bi hajjin wa umratin kirani ba, to amma yasa da yawa suka tafi akan cewa ifradi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ifradi kuma hadayan na menene? Ko suka ce hukunci ne da ya shafe shi kadai, suka ce a yayi ne dan al'ummansa wanda duka rahmatan biha sallallahu alaihi wasallam. Wasu ce a ai a yayi ne dai dan a sami abin da za a ci. Haka dai taujihat daban-daban. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya koro hadaya a budin 100 ko kamar yadda muka sani. Wa Talha da Sayyidina Talha ibn Ubaidillah. Wa qadima Ali min al-Yaman, Sayyidina Ali sai ya zo daga Yaman yana tare da hadaya shi ma mai yawa. Wa qala, da ya tashi ilali sai ya ce kawai ahlaltu bima ahalla bihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Mazaje kenan. Yace kawai nayi irin wanda manzon Allah yayi, ko ma wanne ne shi ne. Saboda ka san shi kamar yadda kullum muke faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi a cikin kansa. Saboda haka, saboda Allah ya sa shi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lamarinsa daban ne. Fa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashabahu an yaj'aluha umratan. Sai manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi yayi wa sahabbansa umarni a su maida ta umra. Duk da mayarwa umra ba yana nufin ba za su yi hadiya ba, in sun mayar umra definitely kuma za su yi hadiya ko tunda ya koma tamattu'i. Amma dai duk mutumin da bai koro hadaya ba kuma dan dai ya sauƙaƙa masu, sun shigo Makka da wuri, a za su ɗauki wasu 'yan kwanaki, to su wanka, su canza kaya, su ɗan sa turare da sauran, su zo ma iyalinsu da sauran makamantan wannan. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tausayin su, yana son masu abin da yake mafi sauƙi. Kuma mafi saukin nau'in hajji kamar yadda muka sani ga mutumin da ya shigo kafin ayyamu tarwiya da ɗan lokaci, to shine kafin yawmu tarwiya shine mene muke cewa shine ya ɗauki tamattu'i, ko ba haka ba? Wa yatufu thumma yuqassiru wa yahillu. Wato idan sun yi dawafi sai su yi taksir, saboda za su yi aski daga baya gaba ɗaya, shi yasa aka nan aka yi masu umarni da su yi taksir ne daga baya kuma sai su a halq gaba ɗaya. Wa yahillu shikenan sai su zama za su iya komai da komai da yake kan mutumin da ya sauke hajji. Illa man kana ma'ul hadiyu, sai dai mutumin da ya riga ya koro hadiya, to shikenan ya zauna ya yi kiraninsa. Faqalu nantaliqu ila minan wa dhakaru ahadina yaqturu maniyan. Mu tashi mu tafi Mina, saboda su suna ganin girman haka, ɗayanmu bai jima ɗazu-ɗazu ya bar Mu'amalar aure da iyalinsa, mu tashi mu tafi Mina a irin wannan yanayin washe garin, domin shi al'akhilar duniyawiyya, ko da ake sashin ibada ne, ko da ake sashin ibada ne, akhilan alaƙa na jins da sauran makamantan wannan sun yi nisa da manasik. A ɗabi'an manasik a asalinsu wuri ne da suke da alaƙa da tajarrudi ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka ba? To ya zama kuma mutum zai je wannan wajen kuma har yanzu tunanin alaƙan duniya, alaƙan auratayya da sauransu, to suna da ba su da kusanci da juna mantiqiyan a al'adance. Kuma ba abin ba bai da asali bane. Dan karka manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da za a bizne ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa, ai ya tambayi mutane ko wane ne lam yuqarif al-lailata, wane ne bai zo wa iyali ba. Kaga wannan yana nuni da cewan akwai wasu wurare da ana son nisantar da irin wannan akhilan a cikin ƙwaƙwalwa. Saboda haka sai suka ginu akan wannan, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan tambayan. Fa balagan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai wannan maganan da suke yi, da yake suna yi ne tsakanin su irin suna mamaki, ba suna inkari ba, suna mamaki, suna irin yanda addinin musulunci ya sauƙaƙa abubuwa, ya zo da abubuwa saɓanin yanda suke a baya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganan ya iso gare shi, sai ya ce masu: law istaqbaltu min amri mastadbartu ma ahdaitu. Da zan dawo da baya gaba ko gaba baya, da abin da ya wuce zan dawo da shi, da mutum zai dawo da abin da ya wuce, da ba zan zo da hadayan ba. Amma wannan, kamar yadda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan maganan jabran li khatirihim, jabran li khatirihim, wato yayi wannan ne dan ya kwantar masu da hankalinsu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai taba zaɓen mashi wani abu sai mafifici. Duk abin da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to ba abin da yafi wannan aƙalla cikin lamarin manzon Allah. Zai yi sallallahu alaihi wasallam, zai yi a gare ka kai wani abu daban yafi wannan, ko kaman azumin a Litini da Alhamis da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, amma kuma ya ce saumu Dawuda shine mafificin azumi, afdalus siyam, ko? Kaga wannan yana nufin gare ka kai in kai saumu Dawuda afdalus siyam, amma ba wani azumi kuma a lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kai wanda kaman udhiyan su sallallahu alaihi wasallam wajen layya da baha bi kabshaini aqranaini amlahaini, ko wasu malamai suka kalli a girman nama suka ce har a wajen layya, ba wajen hadaya kawai ba, har wajen layya dabba mafi girma ita ce mafi lada, saboda sun kalli kuma hadisin man iktasala thumma raha ila almasjidi fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badanatan, ko suka ce to wannan shine yafi a fil halatai ne. To duka dai, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi din yayi ba. Allah ya taimake mu. Kamar ijtihadin as-salasatu allazina zahabu ila durin nabi sallallahu alaihi wasallam ko ila buyutin nabi sallallahu alaihi wasallam fasalu an ibadatihi ka annahum taqaluha, zuwa ƙarshen sa. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai anan ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu ne dan ya sa su su dan ji, watan su dan ji sanyi, su ji cewa abin da ya sa su yin nan fa abu mai kyau ne. To amma dalilin wannan, dama an sa abu mai kyau ne, mafifici ne. Dalilin wannan, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya tafi akan cewa to wannan hajji shine mafifici ko a mazhabansa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ba shi manzon Allah yayi ba. To amma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lawistaqbaltu min amri mastadbartu, to shikenan kawai sai ya ce to shine mafifici. Ba komai, ba komai. Shukran jazilan. Walaula anna ma'il hadiya la halaltu. Yace da ba din kuma na koro hadaya ba, da na yi tahallul, ni ma na yi irin naku. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa hadat Aisha, uwar mu'mina Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai ta al'adan mata ya zo mata. Fa nasakatil manasika kullaha ghayra annaha lam tatub bil bait.
Ta yi dukkan sauran manasik da ake yi, sai dai ba ta yi ɗawafi da ɗakin Ka'aba ba saboda rashin tsarki. Balamma tsahurar, da ta yi tsarki, tsafat bil baiti, sai ta yi ɗawafi. Amma kuma duk da haka qalat ya Rasulullahi tantaliquna bi hajjatin wa umratin wa antaliqu bi hajjin. Sai ta ce ya Rasulullahi, sauran iyalinka kowa za ta koma gida ta yi hajji da umra, a ce ni kaɗai hajji kaɗai na yi, saboda kishi irin na mata. A ce yaya za a ce an je gida kowa ta yi hajji da umra, za ta dawo da sunan daje ta yi hajji da umra, ni kuma in koma na yaji kai. Kaji wai har a cikin wannan ma gasa suke, kuma ɗabi'an mata ne, ɗabi'an mata ne wannan. Ya da kamata wato ina cikin wata ƙadiyya kwanan nan, babban darasin da ta koya min shine mafi yawan wanda suke shirin ƙara aure ba su da istidad nafsi na ƙara aure. Wato wanda suke ƙoƙarin haɗa fiye da mace ɗaya ba su da istidad nafsi na su haɗa mace fiye da ɗaya. Idan kana shirin haɗa mata fiye da ɗaya, to ka shirya fa ganin komai, ka shirya ganin komai. In ka shirya wannan, ka shirya ganin kishi mare dalili, mare dalili wanda don hankalin duniya ba zai iya gano maka ga dalilin da yasa aka yi wannan abin ba. To ita a nata mantikin yana da nashi dalili, ka ɗauka. Kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ai ni ne manzan Allah ko kina da ladan wanda ya haji da umran, ko ai ni ne maki umarni biyayya gare ni shine biyayya, ko a'a tunda Allah ya sa rubuta maki haka, biyayyan da kika yi wa Allah baki yi umran a wancan lokacin ba duk da kina cikin jini shine biyayya, yana matsayin kin yi ne, da sauran dai duk dalilai wanda yake bayyanannu ne kuma dalilan ne. A'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya a jira ta, kowa ya sauke kayan shi. Aka zauna aka sauke kaya, aka jira ta, ta je ta yi umra, ta gama, ta kwana ɗaya biyu, ta gama umranta, ta dawo ta same su. Sallallahu alaihi wasallam ya ce to a ɗaura kaya a kulla tafiya. Ka tuna matafiyi, ka tuna kai in ka je hajji da a jirgin sama ma kake tafiya da duk yanda kake, ka tuna an ce mota ta an zuba kaya a mota an komai za a dawo gida, an gama hajji sai ga wani dalili, sai iyalinka ta ce maka tana da wani uzuri, wallahi akwai wani abu da za ta siya ba ta siya ba, ko tana da wani abu. Ni dai ni da kai kan za mu ce to kya same mu a Najeriya, ko ba haka ba? Sai to shikenan kya same mu. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a jira ta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a jira ta ta je ta yi din, kar ta koma tana cewa an fi son sauran iyali su sun yi umra da hajji, ita ta yi hajji kawai ba ta yi umra ba. Saboda haka a bata dama ta yi din ita ma. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jima'u makarimil akhlaq, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon koyi. Da haka duk wanda yake son polygamy to ya shirya wa tahaddiyat kala kala. Idan kana jin cewa iyalinka ba mala'ikiya ce, to zaka ga akasi 100%. To ka shirya wa ganin akasin, ka ɗauka kuma wannan ganin akasin ɗabi'anta ne. Ka shirya wa ganin akasi 100%. Duk abin da ake maka mai kyau sai an yi wato 100% mare kyau irin na wannan abin, sai an juya shi ra'asan ala aqib. To ka shirya ɗauka, ka ɗauka cewa illa su kuma matan daga cikin manyan kurakuransu, wato duk yanda mijinta yake ko ba mala'ike ne, idan ya ce zai ƙara aure to sai ta yi ƙoƙarin ta ɓata shi a idon duniya, sai ta yi ƙoƙarin ta sawwara shi shaiɗani a idon duniya. Mafi yawa, ba zan ce dukansu, amma mafi yawa duk waɗanda na ji sai sun yi wannan, suna manta abubuwa biyu muhimmai, cewan wannan mijin fa bai da wata hurma a wajen duniyan nan da take ɓata shi, saboda haka su mummunan nan za su yi ta kallo har abada, ba ruwansu da kyakkyawan da ke tsakanin shi da ita. Kuma daga wajen mafi wanda ya tafi kusa da shi suka ji, don haka ɓatacce ne. Za ta ƙirƙiri kowane irin sharri, za ta ƙirƙiri kowane irin ƙarya ta jingina masa. To amma wannan abin Ta ɓata shi kenan har abada, ko da sun dawo sun shirya ita da shi. Ita ta manta ta yi. To duniya na nan tana kallon mijinta wannan kallon. Sannan abu na biyu, uban ‘'ya'yanta ta ɓata. Uban ‘'ya'yanta ta ɓata, saboda haka by extension ‘'ya'yanta kuma ta ɓata. A lokacin da ta ke ƙoƙarin wannan ɓata mai gidan nata. Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana ya kare mu. To amma dai kishi ne, halittan su ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da wannan kishin nasu da sauransu ya ce istausu bihinna khaira fa innahunna khuliqna min dhal'in a'waj. Da haka sai a haƙuri da su. Su ba su reasoning a wannan duniyar, ba su reasoning, ba aiki da hankali kwata-kwata. Hankali yana karewa kafin a ce za a yi musu kishiya. Watan daga lokacin da aka ce za a yi musu kishiya. Haka kuma a cikin rayuwan kishi din, hankali yana karewa a rayuwan kishi. Allah ya kyauta. In kana so a lissafa maka kurakuranka, to kai tafiya da iyalinka guda biyu. In kuka dawo ko tafiya awa 10 ne, sai an gaya maka sau nawa ka kalli wancan kai murmushi. So nawa ne maka magana ni ba kai mun murmushi ba, ita so nawa kai mata ta yi maka magana kai murmushi. Kuma ina ganin ka kana kallanta in za ta yi magana, ko kana kallanta ta miro, ko haka dai, wato dalilai kai Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. To duka wannan kuma so ne, wai dan tana son ka ne duk take wannan abin. Saboda haka ya kamata mu koyi ɗauka. Da haka ita mana na Aisha Allah ya kara mata yadda anan so ne yasa ta yi haka. A tantaliquna bi hajjatin wa umra wa antaliqu bi hajjin fa amara Abdurrahman ibn Abi Bakr an yakhruja ma'aha ila at-Tan'im fa damarat ba'da al-hajj. Sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yawa Abdurrahman ibn Abi Bakr umarni yace to kai je ka dan uwanta ka kai ta ta yi umra daga Tan'im, inda yanzu ake kira Masjidu Aisha. Ta yi umra daga wajen, ta ɗauki ihrami daga wajen, ta shirya ta je ta yi umra. In ta yi ku zo ku same mu a nan sai mu ci gaba da tafiya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A fatamarat ba'da alhajji, sai ta yi umra bayan hajji, sai kuma ya zama rahama ga duk mai uzuri. Ko bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya akkata mawaqit, hunna lahunna lahunna wa liman yati ba'dahunna, ko lakum wa liman yati ba'dakum. Sai kuma ga wani miƙati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara na masu uzuri, na masu lalura, albarkacin na Aisha, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta tayammum albarkacin na Aisha. Za mu haƙura haka nan, insha Allah za mu tashi a hadisi na gaba, sau na gina da tsawo a sati mai zuwa in Allah ya raya mu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Wannan agogon na ku sa masa batir mana.
Insha Allah. Na'am, Maulana, an yi bayani akan abin da ya shafi mata na kishi, musamman lokacin da magidanci ya nufi ƙara aure.
Na'am. Ba na jin ka.
Na ce an yi magana akan abin da ya shafi mata na abin da ke faruwa, wanda kuma waƙi'i ne lokacin da mai gida ya nufi ƙara aure.
Kana niyya kenan, dan na san kai muwahhid ne. Ka san wai Larabawa suna da wani abu a tashin na yaron. Larabawa suna da wani abu. Wai sukan ce duk mutumin da yake da mata fiye da ɗaya, matan Larabawa suna ce mashi mushrik.
Mushrik.
Wai mushriki suke ce mashi. Mushriki na language ba na istilahi ba. So da ya haɗa ta da wata. Amma muwahhid a wajensu shine wanda hawansa guda ɗaya ne. Na'am, ina ji.
To akwai abin da yake faruwa wanda shi ma dai waƙi'i ne. Da yawa mutane suka nufi ƙara aure ko suka ƙara ɗin, to sukan yi maili zuwa ga amarya da farko na wani ɗan lokaci, wanda watakila wanda yana daga abin da yake ƙara hargitsa zukatan su.
Amaryar? Ɗabi'ar rai tana maili zuwa ga sabon abu, it's normal. Ba wani abu bane, shi dai kar ya zalunci kawai.
To sai nake ganin su ma mazan akwai buƙatar a
A to ai rai ne wannan dan mailin in dai bai haifar da zalunci ba, baka ga Allah ma kullal maili ya hana ba?
Na'am.
Kullal maili ya hana, ba qalilun min al maili ba.
Na'am.
So wannan ba wani illa ba ne, saboda sabunta ne. Duk ɗan adam yana son sabon abu, yana ɗan maili zuwa ga sabon abu. In kana da gidaje guda biyu, da sabon gida da tsohon gida, za ka kafi son zuwa ka zauna a sabon. Ko kana da motoci biyu, sabuwa da tsohuwa, za ka kafi shiga sabuwar na ɗan lokaci kamar yadda ka faɗa. Ko tufafi ne kila sabo da tsoho ko meye, ɗan adam yana ɗan maili zuwa ga sabo saboda ya yana ɗan, ya ake cewa, yana marmari ne ko Hausar sawa dai an gode wa Allah. Yana, a'a, akwai wata kalma da Hausawa suke cewa. Na? Ɗoki. Ɗoki, to ina jin kamar ɗokin ne ko? Wani abu kamar haka ne. So it's normal.
Wato akan samu a mazan gaskiya, Maulana.
Banda dai zalunci kawai maza don Allah. Banda zalunci, adalci.
To, masha Allah.
A yi iya ƙoƙari kar a yi rashin adalci cikin hukunci. Na'am, akramakallah. To bayan shi sai.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Na'am?
Na'am.
Wallahi bana ji. To ko za a kashe fankan can? Kila za mu ji.
Na'am.
A kashe fankan.
Malam, ina da tambaya ne game da
Bana ji wallahi. Kunni na ne ko daga murya za ka yi? Wannan abin bai da alaka da sanyawa ni na ji.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan kalla tambayar da nake da ita shine kamar makwabci na misali.
Wallahi bana, na ji makoci na misali.
Na'am. Na'am.
A ya ɗaga murya dai kawai. Na ji makoci na misali.
Misali muna gidan haya da ni da makwabcina.
Na.
So gidan hayan sai ya kasance kowane ɓangare yana da nashi wannan generator.
Yana nashi generator.
Na'am, wannan wutar generator.
Na'am?
Ma'ana kowane ɓangare yana da generator sa a gidan hayar da muke ciki.
Na'am.
So sai kasance cewar shi makwabcina ba shi da generator, ni kuma ina da shi.
Na'am?
Ni ina da generator, shi kuma wannan makwabcina ba shi da generator. To sai kasance idan na kunna nawa generator ina damunsa. So kuma a ƙa'idan gidan hayar an ba da dama kowa ya sayi generator. So hakan ya nuna kamar ina shiga haƙƙinsa.
Inda yana damuwa da gaske, sai ku sami wata hanya da za ku magance wannan matsalan mana. Ka sa janareton a inda ba zai dame shi ba, a nisantar da shi daga wajen da zai dame shi, ko kuma duk da ya danganta da damu, akwai damun da shari'a za ta kalla ta ɗauke shi a matsayin damu, akwai damun da ba damu ba ne. Kila daga cikin abin da zai sa ya zama ba damu ba, al'adar Najeriya. Yanzu Najeriya garuruwanmu ya zama kawai kowa da daddare sai ya kunna janareta. A ta hayaniya baka ji. To wannan zai sa ya haffafa cewa ka dame shi din, saboda ya zama kamar wani urfi, kowa kawai yana kunnawa. Illa na ga wasu sukan yi doka su ce zuwa ƙarfe kaza na dare sai ya zama duk mai janareta ya kashe. Amma daga cikin abin da ya dace ka yi, ai ƙoƙari za ka yi inda janareta naka zai ɗauki gidanka da gidansa sai ka haɗa, ko ɗakinka da ɗakin shi sai ka haɗa da shi.
Wannan ba zai ɗauka ba.
Abin da zai hana shi ɗauka kawai lodi ne, sai ka rage lodinka.
Na'am.
Sai ka rage lodinka. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulana, hadisi na ƙarshe kamar ya yi nuni da cewar Masjid Aisha da ake zuwa ɗauki a wannan niyya kamar na larura ne. To amma yanzu Maulana zaka ga mutane in sun je sun yi umara, sun to daga Madina misali sun yi umara, after some days kuma sai su sake koma Masjid Aisha su sake ɗaukowa wata umarar. Babu laifi a cikin kamar yin wannan?
Imam Malik baya son haka, amma wasu na ganin ba komai. Amma Imam Malik dai bai yadda da wannan ba, baya son. Amma wasu na ganin ba komai. Amma mafi kyau dai mutum ya koma miƙati in yana so ya, in zai ƙara yin umra to ya fita daga, ya koma miƙati da ɗauko ihrami daga can.
Na'am, ko in dalili ya sa ya fita miƙati zan ce shine daidai, ba ya koma miƙati ba. Dan ka san a wajen Imam Malik a tafiya ɗaya haka ba za ka haɗa umra fiye da ɗaya ba. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum Maulana.
Wa alaikum assalam.
Ina son ƙarin bayani akan abin da duba da shari'a take akan irin abubuwa da suke.
Wallahi bana jin ka. Bana jin ka.
Na ce ƙarin bayani akan abin da shari'a take duba akan abubuwan da suke faruwa a zamanin nan, kamar da yake fitowa an nan yi bayani kaɗan a cikin karatun da aka yanzu.
Ban ji ba. Ƙarin bayani akan abin da shari'a take dubawa?
Na'am, akan irin magunguna da suke fitowa a zamanin nan, kamar yadda kai magana a cikin maganin da ke dakatar da haila, to akwai wani ma da aka fito da shi yanzu, allura ne wanda ke rage jin yunwa a azumi, ana amfani da shi. To me shari'a take duba akan irin wannan abubuwa?
A to menene? Ba komai. Ba komai. Shi dole ne sai an ji yunwa ana azumi? Idan mutum ya allura da a lokacin yana cikin azumi ne ya yi allura, duk da allura ba laifi ba ne ana azumi, to amma saboda alluran na abinci ne, sai ya zama yana da wani hukunci kila da za a kalle shi daban. Duk da allura asalin shi baya warware azumi, amma wannan allura ne mugzi misali ko a matsayin abinci, to kaga yana da za a ba shi hukunci daban. To amma idan cikin lokacin da shari'a ta yadda ka ci abinci ne sai kai allura dan kar ka, to me bambanci da ka kwanta a AC dan kar ka fita rana ka ji kishi? Bambancin su ba yawa. Ka gane ko? Wanda ya tambaya wai ya sha maganin da ke sa bacci, ya ta bacci sai dai ya tashi ya sallah ya koma ya bacci. To in gafalalle ne shi sai ya haka, ba wani matsala.
Na'am, Maulana, da aka yi maganan wannan allura ɗin ya tuno min daga cikin fatoyin azumi da suka wuce na tafsiri, akwai fatuwan da ba a karanta ba, cewa yadda mata suke yin shan wannan tablet ko allura domin umra ko aikin hajji don su kammala ba tare da abu ya zo masu ba, to yanzu wasu suna amfani kuma da irin wannan su yi azumi domin su cika azumi ba tare da sun sha ba.
A ba su kyauta ba. Wallahi ba su kyauta ba. Ai wancan lalura ne, wannan kuma lalurar ita ce ka zauna yanda shari'a ta zaunar da ke. A ibadar ta daga Allah subhanahu wa ta'ala, alaysatil mar'atu idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Ka'idan ta kenan. Fadhalika min nuqsani diniha ko fadhalika nuqsanu diniha. Saboda haka shari'anta idan lokacin al'adanta yayi ta zauna kar ta yi azumi sai daga baya, domin ai wasu malamai ma suna ganin wannan muddan da ta ɗauka tana cikin tsarki a zahiri, amma kwanakin jininta ne, a shari'ance tana cikin jini, ko da da jinin ya ɗauke, shar'an tana cikin jini. An fahimta? Hukuncin zahiri daban, hukuncin shari'a daban, musamman in mu'tada ce ita. Ko wannan kawai an yi ne a babin lalura, kuma ka san lidarurati ahkam, darura tana da hukunce hukuncenta daban masu zaman kansu.
Ko da aikin hajji da ta yi amfani da wannan tablet ɗin jinin ya dakata, za ta bar a kwanakin idan mu da shi za ta bar sallah da
Za ta bari, za ta bari in dai mu'tada ce cikin kwanakin al'adanta ne, za ta bari a ƙaunin waɗancan fa. A kuma ganin wanda idan ta sha magani ya ɗauke za ta yi itibari a matsayin jininta ya ɗauke, wanda ina zaton shine ƙauli marjuh ma, to ba za ta ci gaba da ibadan tun jini ya ɗauke, musamman saboda hadisin talfiq ɗin nan da ka sani ko? To ma'ana in jini ya ɗauke min fi khilali ayyamil haidi, mace za ta yi ibadanta, in ya dawo ta yi talfiƙin kwanakin. To kaga wannan zai zama hujja musamman ga hadisi a kansa. Ka fahimce na? Yawa. Wai yau muna tambayoyi da yawa. To Allah ramma.
Ana tambaya ne akan mace mai haila, to kuma kama a makaranta ne suna hadda, kuma haddan nasu suna kamar tsere suke yi. To yan uwan karatun nata idan tana wannan yanayin za su iya, idan allo ne ko alƙur'ani, su ɗauka su yi mata hidima, iyakaci ta zo ta zauna ta karanta ta tashi ba tare da ta taɓa ba?
Mu dai a mazhaban mu ba za a yi ba.
Na'am, sai dai Za ta iya ta yi tilawan abin da ta yi a baya?
A Malikiya ba za a yi ba.
Na'am. Allah ya saka da
Sai dai da yake ka san wasu sun tafi akan cewa idan karatu ne wanda yake na kawai ilimi, ba na ibada ba, amma ba wani karatun Qur'ani da ba na ibada ba. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu, amma wasu na ganin za ta yi. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayar da nake da shi akan maganan jinin haila ne. Ka yi maganan mace za ta iya shan magani ya tsaida jini. Kaman kuma an ce fitan jini shi kanshi kamar sauƙi ne ko menene a gare su su mata.
Kawai muna maganar lalura ne fa, ta je aikin hajji, za a bar ƙasa a koma ƙasansu. Kuma tana tsoron in ta bata in za ta tafi bata yi tsawafi ba. Shine ake magana fa a babin lalura.
Yawwa, okay.
Na'am, akramakallah.
Ina hukuncin tsinuwan da mata suke yi macen da ta kare gidanta ta hana a kawo mata kishiya?
Na'am.
Hukuncin tsinuwa, za ga na gani a social media wasu suna tsinuwa ma 'yan uwansu mata cewa sun hana a shigo musu da kishiya, kuma ga wasu a waje da yawa.
Ni ban san hukuncin shi ba. Ai mata ka bar su kawai, suna da duniyar su. Sai su ma inda su ne a ciki, abin da za su yi kenan. Ko yau suka shiga. Ko yau suka shiga, su ma hakan abin da waɗancan na cikin suka yi, su ma shi za su yi. Sai ka bar su kawai, ba su da adalci. Ka'idan su ba sabita ba ce. Akramakallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Hamakallahu, yawa. Kaman mutum ne mai girma da a cikin al'umma ana iya kallon shi a yi koyi da shi. Shin ya san cewa misali in an je akwai court marriage da ake yi a kotu?
Akwai?
Auren kotu da ake zuwa, musamman yana haɗawa da ƙabilu da sauransu. Shin ya halatta a gare shi ya je ya yi auren kotun nan, duk da ya san ƙa'idojin da za a kafa masa ba za su ci karo da na musulunci ba a kotu, yayin da sauran al'umma suna gani? Ya halatta misali mutum ya je ya yi a haka?
Ga dukkan alamu tambayan da kake yi wani ne ya aikata. Kuma ka ce mutum ne mai girma da ake ganin shi da girma. To yanzu a ganin ka, in na je na ce bai halatta ba, kuma mutum mai girma ne ya aikata, wani malami ko wani jagora, na kyauta?
Kamar mutane akan maka.
A'a, na ƙi, ba zan amsa ba. Sai na san wane ne ya aikata. Kuma ko na san waye ya aikata ma ba zan amsa ba, saboda ka riga ka allaka abin da wani. Ka gane? So gara mu guji abin da zai zama dalilin fitina. So da yawa a kila ya ji wanda ya aikata abin, kila yana da uzurinsa, kila yana da dalilinsa. Kuma a taƙaice ma ni dai ban ga wani illa cikin wannan abin, matukan auren da aka ɗaura ɗin ya cika rukunnan aure da sharuɗɗa. Ba wani illa dan an ce an je an yi a kotu. An fahimce ni? So a taƙaice wannan shine amsa. Amma dai da Allah, tambayar da aka san kila za ta shafi wani, to kaga ba waƙe ainin. So da haka a yi ta ta yanda za a fassale ta da kyau, kada mai ba da amsa ya je ya ba da amsan da zai zama fitina. Na'am. To ba sauran tambaya kenan. Na'am, akramakallah. Na'am.
Su magadan za su iya haɗa kansu kawai su ce sun bar ma mutum ɗaya, ko lallai sai an raba kafin su ce sun ba ma wani?
Ya dai kamata su bari a raba don Allah. Saboda shi haƙƙi ne Allah ya raba, saboda haka su bari a raba, sai su barwa wanda za su barwa raban nasu.
Zakallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، أنت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وأصل اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Na'am.
Assalamu alaikum, akramakumullah. Ina da tambaya akan farilla bayan la'asar. Bayi, amma na ga wasu suna yi.
Nafila kake nufi dai ko?
Amma lafila.
Nafila bayan la'asar.
Bayan la'asar, eh, na ga wasu suna yi. So akwai wata dama?
Makruhi ne.
Na'am.
Sai dai akwai saɓani akan zawatul asbab. Makruhi ne nafila bayan sallar la'asar. Sai dai idan misali zawatul asbab ne, misali kamar raka'atai tawaf ɗin da muka yi magana. Kaga raka'a ce, sallah ce wanda ta ta'allaka da wata ibada mai zaman kanta. Kamar misali a tahiyatul masjid a ganin wasu. To kaga ita ma ibada ce wanda ta ta'allaka da shiga masallaci. To sai su ga cewa yana da hukunci daban. To amma a wajen mafi yawan malamai ba za a yi ba. Har al-Imamu Ahmad da tsananinsa cikin dagewa akan zahirin lafazin hadisi ya tafi akan ba za a yi ba. La salata ba'da al-asri hatta tagruba shams, ko wala ba'da al-asri hatta tagruba shams. A karahancin kuma yana ƙarfi a daidai lokacin da ranar take faɗawa. Wannan za ka iya cewa kamar ma haramun, misali makruhi karaha shadida. Allah ya kyauta. Na.
Rana ta faɗi kafin a tara sallar magriba.
Rana ta faɗi kafin a fara, to ai hadisi dama ya ce hatta tagruba ne, har ranan ta faɗa ne. To idan ta riga ta faɗa, ai kaga shikenan wannan hukuncin ya tashi. Illa dai a wajen malaman Malikiya ba za a yi ba.
Na'am, shine dai.
Saboda zan faɗa maka dalilinsa.
Na'am.
Wato su masu yi saboda hadisin da ya hana ya ce har rana ta faɗa, yanzu tun ranar ta faɗa shikenan. Kuma ya zo a hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai suna yi, bai hana su ba. Ko da yake shi ba wani hadisi a zatona wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah bayan faɗawar rana kafin sallar magriba.
Alhamdulillah.
Ban tuna akwai wani hadisi da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba.
Na'am.
To amma akwai hadisin da ya nuna cewa sahabbai sun yi. To amma muhimmi shine shi a wajen Imam Malik abin da yasa ya ce ba za a yi ba.
Na'am.
Ya ce ibadu ne suka yi muzahama a lokaci ɗaya. To su kuma ka san kuma ka'ida, idan ibada biyu suka yi muzahama a lokaci ɗaya, ɗaya farilla ɗaya sunna, dole ka kaddamar da farilla ka aje sunna.
Na'am. Na'am.
To lokacin magriba lokaci ɗaya ne kamar yadda ya zo a hadisin Jibrilu da ka sani.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Kaga duk kowace sallah an faɗa mata lokaci biyu, ma baina hadaini waqtun, ko?
Na'am.
Kowace sallah an faɗi lokaci biyu, amma magriba da aka zo aka ce wa sallar magriba hina gharubati shams.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To kaga dalilin wannan suka ce to magriba lokacin ta ɗaya ne, inda za a kyautata mata ibadanta to lokacin ba zai ishe ta ita da kuma wata muhtarin ba, da wata ibada a cikin muhtarinta ba.
Na'am.
To dalilin haka sai suka ce to ba za a yi nafila ba, za a shagala da nafila alhali farillan in ba a yi ta ba lokacin ta zai iya jinkirta. To dai wannan shine dalilan su, amma kaga tun da yanzu za a iya yi lokacin bai fita ba, ko a wasu garuruwa, na san garuruwan da tsakanin shigan magriba zuwa fitan batan shafak za a iya ɗaukar awa 2 ko 3 wani lokaci.
Na'am.
Ko?
Na'am.
A wasu ƙasashe ya danganta da yanayin a wasu fusul na sana, akalla dai awa 2 ko fiye da awa 2.
Na'am.
Ko da yake mu a nan ƙasar mu Tsakanin minti 35 zuwa 40 ne galiban, ko ina zato.
Haka ne.
To haka dai, don haka ba za a Za a ce matsalan saɓani ne, duk wanda mutum yayi ya ɗauki fahimtar wasu ne daga cikin magabata.
shagalta da wani. Na'am.
Babu la inkara fi masailil khilaf.
Na'am. Jazakallahu khairan.
Akramakallah. To ku dai yau ku da ke da mafi yawan tambayoyi.
Assalamu alaikum. Maulana, roƙo ne wannan nake so in yi da Allah, idan Allah ya sa an samu dama da lokaci, a samu lokacin da za a dan bawa masu ƙara aure shawara da su ma'aura wanda za a aura da kuma matan da suke gida din, saboda kasancewa yadda mata
Tunda mu mutanen Ƙaraye ne, ko? Ko ba haka ba? Kana da niyya kenan. Irin ku, irin su Malam Mustapha, ko? Na gane. To insha Allah za mu consultancy firm, sai ku biya ku zo ku yi course. Za ku zo? To ba ruwa na yau in ka koma gida. Akramakallah.
Assalamu alaikum. Maulana, kan lazimi ne na bayan sallar la'asar da ake yi. Ga matafiyi, maybe aka haɗa sallah wuraren ƙarfe 3, ya shiga mota, zai iya yi ko lokacin la'asar ɗin ba ta yi ba?
Ai asal yana farawa tun daga bayan azahar. Da an yi zawali asal ya shiga. Bil guduwi wal asali ɗin nan. To asal ɗin tun daga bayan zawali ne. To haka in dai kai sallar la'asar kawai za ka iya yi.
Allah ya saka da.
Ka fahimci magana na da kyau?
Allah ya saka da.
Guduwi kafin zawali, asal bayan zawali.
Maulana, kuma zai iya yi a cikin mota ɗin ko da akwai distraction?
Kama yi nafila a cikin mota balle.
Allah ya saka da.
Me zai hana? Me zai hana?
Allah ya saka.
Za a yi. Akwai wasu azkarai ne da ake ce ba a son yin su cikin tafiya. Ana buƙatan natsuwa waje ɗaya da sauransu, amma ba wani abin da zai hana ka yi lazimin ka cikin mota. Na, bismillah. Na. Na, ai magana.
Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Irin akwai wani
Sai ka daga murya, ni ba na jin ka ba.
Allah gafarta malam. Yanzu addini ta halatta mana mu maza mu Addini ta halatta mana maza mu auri mata Kiristan, ko?
Mene? Ban ji ba.
Addini ta halatta maza
Oh, addini ta halatta, kai saurayi ne, har addini ma mace kake maida ta. Kake maida shi.
Addini ta halatta maza su auri mata Kiristan. Ko?
Eh.
So shi wancan yana da kuɗi.
Shi mene?
Shi namijin yana da kuɗi.
Yana da Kuɗi.
Kuɗi. Ya zo ya auri mata Kiristan in. So yana ba ta kuɗi. Sai ya kasance kuɗin shi in ya ragu, ita ta fi shi kuɗi yanzu. Sai da kuɗin da yake bata in ta zo tana ta gina coci, babban coci. Sai ya kasance da kuɗin baikon take ciyar da su. Ya halatta koko?
To kai in tambaye ka yanzu, a ganin ka wannan ya halatta ko kuwa? Back to sender. Ka bani amsa mana, ya halatta? To alhalalu bayyinun, alharamu bayyin. Wannan baya cikin ma bainahuma min al-umuri al-mushtabihat. Ana a bayyana ne cewa bai halatta ba, ko in kana nufin suna cin kuɗi daga kuɗin da ake samu daga coci take ciyar da shi? Na? Daga abin da ake samu daga coci. A kai ma ka san wannan bai yi ba. Wannan bai yi ba. Shi coci ba a yi shi don a mai da shi wajen neman kuɗi ba. Wanda suka mai da shi haka kuma sun yi zalunci. Coci a asalin shi ya kamata ya zama wajen ibada ne. Amma yanzu da yawa sun mayar da shi wajen kasabi, wajen sana'a, wajen neman kuɗi. Saboda haka aslan ma tun asali shi kan shi wannan kaga tun daga nan an sami kaucewa daga hanya. Ko ba haka ba? Wannan tambayan dai kai kanka ka san amsanta gaskiya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك.